Addu'an da ake karantawa domin samun sauƙin haihuwa ga mata masu juna biyu. A bidiyonmu na baya mun kawo muku addu'a da ake karantawa a cikin ruwan Zamzam domin samun sauƙin haihuwa. To kuma shi wannan addu'a ana yin shi ne a lokacin da mace ta fara naƙuda. Mun samu tambayoyi da dama da kuma godiya wanda jama'a suka yi ta mana dangane da wannan addu'a na samun sauƙin haihuwa. A yau a wannan bidiyo muna ɗauke ne da addu'an da mace mai juna biyu ya kamata ta riƙa karantawa domin samun sauƙin haihuwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi almuntajibin. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna ɗauke ne da addu'an da yake taimakawa mace mai juna biyu, mata masu ciki su samu sauƙin haihuwa, su haihu cikin sauƙi, ko da ko mace ta kasance kowane haihuwa tana shan wahala ko kuma sai an mata tiyata a cire yaron. In dai ta riƙe wannan addu'a, insha Allahu subhanahu wa ta'ala za ta samu sauƙin haihuwa kuma za ta haihu lafiya. Ana yin addu'an ne idan mace tana da juna biyu, za ta karanta wannan addu'an a ƙarshen kowace sallah ta farilla. Ta yawaita karantawa babu adadi, insha Allahu subhanahu wa ta'ala Allah zai sauƙaƙa mata haihuwa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga addu'an kamar haka: Allahumma ya musakhkhil shadid, ya mulayyin hadid, ya munjizal wa'id, ya man huwa kullu yawmin min amri jadid, akhrijni min khalqi daik ila awsa'i tariq, bika adfa'u ma la utiq, wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan ita ce addu'ar. Abin da kike cewa cikin wannan addu'a shine, ya Allah mai sauƙaƙa duk wani abu mai tsanani, ya wanda yake sanya ƙarfe ya zama yana da wato laushi, baya da ƙarfi, ya wanda yake zartar da alƙawari, ya wanda kowane rana akwai sabon al'amari da yake gudana. Allah ka fitar da ni daga ƙunci zuwa yalwa, zuwa hanya mafi yalwa. Kai nake neman ka tunkuɗe min duk abin da ba zan iya ba a kai. Ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara sai ga Allah Maɗaukaki mabuwayi. Wannan kenan. A nan kina ma Allah fadanci da roƙo gare shi wanda yake sauƙaƙa komai. Ƙarfe duk ƙarfinta, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ta zama ba ta da ƙarfi, kamar yadda Allah ya ma Annabi Dawud, kamar yadda maƙeri yake sanya ƙarfe a wuta ya zama ya koma yana da laushi, kuma Allah yana zartar da alƙawarinsa, baya saɓa alƙawari. Idan aka ci gaba da karanta wannan addu'a a kowace sallah ta farilla ko kuma kowace sallah, da izinin Allah za a samu sauƙin haihuwa. Ba sallah kawai ba, za a iya yi a cikin addu'o'in dare, babu wani adadi ƙayyadadde, a dai yi ta yi da izinin Allah, Allah zai ji kukan baiwarsa, zai ji kukan bawansa, haihuwa ya zo cikin sauƙi. Muna godiya da bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Ku danna mana like kuma ku yi sharing wannan bidiyo saboda sauran al'ummar musulmi su gani su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.